Lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu, gobe ka rasa.
Ali, da Allah Umar ba ko kaga fitarsa?
Umar ai yana cikin ɗakinsa tun ɗazu.
Baya cikin ɗaki.
Baya ciki kuma?
Domin daga cikin ɗakin nake yanzu na duba baya ciki.
To gaskiya in dai baya cikin ɗakinsa yana majalisar su Nura kansila. Dan ba zai wuce nan ba.
Ba na jin Umar zai je majalisar tuna kansila yanzu saboda barin garin ma zai yi.
Gari kuma zai bari. Me ya zafi haka?
To Allahu a'lam. Amma da Allah abin da ya kamata mu yi, Lala duba mun bakin kantin Rabi, ni kuma bari in duba majalisar suna kansila kwala sa a gan shi.
Ok, to shikenan.
Da Allah ka ce in nace take son ganin sa.
Ok, to ba da.
'Yar tsakar gida, rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya.
Yaya ka same shi?
Wallahi bai je can ba.
Ba dai Umar ya tafi mana sallama.
Ba na jin zai tafi bai yi sallama ba.
Idan bai tafi ba yana ina? Ai ya kamata a ce mun gan shi.
Lafiya na ganku tsaye ana?
Umar mana tun ɗazu ya bari sai je neman sa muke guri-guri.
Yanzu fa na bar shi tare da inda suna magana yanzu a ciki.
Umar ɗin?
Umar ɗin?
Ya wuce wai.
Amma ya bari muna ta je neman sa?
Mu shiga ciki to, tunda yana ciki.
Tun da kaji ya ce ya bar shi tare da inna, to ƙarshen ta abin da suke tattauna na sirri ne. Mu bari in sa gama za su neme mu.
Dan ni ma da zan in haka cin tashi ba su wuri.
Mu bari na san Allah da in sai gama za su neme mu.
Ok, to shi kenan.
Gaskiya.
Yanzu Umar, tsakaninka da Allah ne ya sa ya kai wannan tafiya? Me zai sa haka?
Inna dan Allah ki haƙuri. Wallahi dole ne ta sa zan yi tafiyar nan, kuma ba wai zan yi tafiyar nan da wata manufa ba ne. Kin ga ɗakin nan da kike gani? Kullum idan ina ganin ɗakin nan wani baƙin ciki nake ji a cikin zuciyata ɗin nan saboda abubuwan da yarinyar nan ta ƙuntata mun ta mummun a cikin wannan zamana da ita a ɗakin nan. Saboda haka tafiyar nan ne kaɗai zai kawo min kwanciyar hankali da maslaha. Ranar tafi in bar garin nan zan samu sauƙi.
Kuma na duniya Umar haƙuri ake yi da shi. Duk inda ka je sai ka yi haƙuri a rayuwarka. Amma Allah ya sani ni na haɗa wannan aure ne ba don komai ba. Ita na yi ne domin ƙarfafa zumuncin da ke tsakanina da mahaifiyarta. Kai kuma na sa ka kayi wannan aure ne domin in samu nutsuwarka. To duk abu ya zo ya dagule, abu ya ƙi yiwuwa. Ba daɗi abin. Kuma yanzu ka ga dai da halin da take ciki yarinyar nan. Haihuwa ko yau ko gobe. Ka ga ta zo ta haihu ba ka nan. Nan ma su zo su kuma yi min wani ɗauki ba daɗin a cikin gidan nan.
Ba su Ayuba suna nan ba? In dan dai abin haƙiƙa ne da in ta haihu za a bayar ba damuwa za su yi. Ni dai kawai fata na dan Allah dan Annabi ki min addu'a Allah ya bani nasara. Ita kuma mata addu'a Allah ya shirye ta Allah ya ganar da ita. Shine kawai.
Umar, ka yi haƙuri ka yafe min. Ka yafe min, ni na sa ka a cikin wannan halin har ta kai kana shirin barin mahaifarka. Ka yi haƙuri don Allah. Amma ni ba na yi ne don in cutar da kai ba, ka sani babu uwar da za ta yi abu don ta cuci ɗanta.
Haba inna, ki fi mahaifiyata ce, ki daina faɗan irin wannan magana. Duk duniya fa da ke kaɗai nake ji kuma ke kaɗai ne kike min addu'a addu'a ta same ni. Ki daina irin wannan magana, na san ba za ki da gangan ba.
Babu damuwa, na gode, na gode sosai.
Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Duk inda kake ka ji tsoron Allah, ka kula da kanka, na san ka akwai ƙoƙarin ibada. A riƙe ibada.
Insha Allah.
Allah ya albarka, Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Abin da za a je nema na alheri Allah ya bayar.
Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Mu kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu gobe.
Sai kuna nan kenan.
Wallahi. Yaya.
Sannun ku. To ni zan tafi.
Yaya, ina kuma za ka je?
Zan bar gari zan tafi neman kuɗi.
Neman kuɗi kuma yaya?
Ƙwarai kuwa, kuma ina fatan a matsayin ku na ƙanina za ku min fatan alkhairi.
To, Allah Ubangiji ya tsare ya kuma ba da sa'ar abin da aka je nema.
Allah ya taimaka yaya. Allah ya sa a je cikin nasara da aminci.
Amin don manzon Allah.
Sallallahu
Ku dai ina so ku kula da kanku. Dan Allah, kun ji ko?
Insha Allah.
Zan je in samu Ayuba na ce tira mai mashin kafin na ƙaraso titi. Yawwa, ku kula da kanku sosai.
Insha Allah.
Kuma ku kula mana da inna.
Insha Allah ya.
Yawwa.
Allah ya tsare. Jibrin. Yaya an tafi. Ni fa Jibrin, ka san wani abu? Tun da na ga Maimuna na ga Umar, wallahi na san bata dace da shi ba.
To da wa ta dace?
A, ka ji ka fadan Allah. Da ni ta dace mana.
A kai, da ni dai.
Wai kai ma kana ciki kenan.
Ai inda a ce ni in na ta aura wa Maimuna, wallahi da muna nan lafiya lau za mu yi zaman mu. Amma komai ta ɗawar cewa Umar Umar. Isa an ɗora mata tsango. Ina sane.
Abin da yake cikin zuciyarka shi ne a cikin zuciyarta. Wallahi shi yasa ni kowane ji na tsani Maimuna kwata-kwata a cikin raina. Saboda ai
Wallahi ko da ɗa ta haifa a cikin gidan nan, wallahi ba za mu so shi ba. Kun ta tsangwamar sa kenan.
Sha Allah ma ba za ta haifa ba. In Allah ya yarda ko me za ta haifa ba zai zo da rai ba. Insha Allah ina kyautata ma zaton ba zai zo da rai ba. Sai mu dage da addu'a.
Ai dai mu gani.
Ku yi haƙuri zaman aure kun ga ibada ce. Da daɗi babu daɗi ku riƙe ta jarabta ce. Allah yana gani ku yi haƙuri gaba ku yi dace. Da juriya ake cimma dukan nasara. Rikicin cikin gida ga 'yar tsakar gida.
Daure ai mun kusa ƙarasawa yaya, daure.
Gaskiya Samira ba zan iya ba, ki dai bari na ɗan huta.
Tafiyar ƙalilan ne, daure mu ƙarasa gidan, daure.
Ni wallahi inda ma za ki goya ni.
Goya ki? Ga ki ga tsawon cikin?
Wato dariya ma na baki ko?
To ya zan yi?
Za ki yi bayani, naki yana nan zuwa.
Ya haƙuri daure dan Allah mu ƙaraka daure.
Kamo ni waje. Bismillah ya hayyu ya qayyum. Allah ya kai mu lokacin da yake ba dai dariya kika yi min ba.
To yanzu ina aka kwana?
Ai sai abin da ka ce.
A'a, in dai har sai abin da na ce to wuce mu tafi.
Mu tafi ina?
Ɗakin miji mana.
So kake na kafa tarihi? Ni ce mace ta farko da ta fara kai kanta gidan miji tun ba a yi biki ba.
To ai kin ga in haka ne kin kafa wannan tarihin, ke ce mace ta farko a wannan karkara kika fara kai kanki ɗakin mijinki.
A'a ni ba na son tarihin nan.
To ai shikenan.
Ni ka san daɗin ma da na ji? Da aka ce wannan dangin mayin ta fita ba tare za mu zauna da ita ba wannan Maimunan nan.
Ke ma da bakin ki ke farto irin wannan kalaman. To Allah ya sa mu dace.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida.
Wayyo Allah na wayyo. Baba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba mutuwa wayyo Allah. Inna lillahi. Baba mutuwa.
Ki rinka salati, ki rinka salati.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo.
Likita, ya ake ciki ne?
Ai, ta sauka.
Ka alhamdulillah. Me ta samu?
Mace.
Masha Allah. To ya jikin mai jego?
Tana samun sauƙi, jikinta da sauƙi, don ina ga idan likita ya zo ma zai iya sallama.
Kai, masha Allah. Mun gode, kin ji? Mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode.
Na gode ko? Barka. Kin ji ko?
Na samu 'yar goyo.
Ke dai son jinjira ko? An samu jariri. Barka da arziki. Oh, masha Allah. Kai.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren, za mu samu matsala da ke.
Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka da kika biye ma zuciyanki, to tabbas za ta kai ki ta baro.
Salma, akwai matsala.
Ina Salma?
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya, kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma? Salma.
Duk wata motar da za ta wuce, ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun, wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma? Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba, ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu.
Mu kuma, mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Baban gida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni, to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Haba baiwa Allah. Saboda Allah, saboda kun ga ni matata ba amarya bace ba, shine zan kawo matata nan gurin a yi mata kwalliya, amma kawai ku ki kula ta, ku bige a iya amare kuke kwalliya. Haba saboda Allah.
To ai bawan Allah, wannan ita ce matar taka ai.
Wannan ce matar tawa? A'a, ni matata ba amarya bace ba. Wannan kuma da ganin kin san amarya ce.
Baby, ni ce.
Wallahi ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce ke koma haka?
Ai dama na gaya maka, in dai za ka kawo matarka M&M Beauty Salon and Makeup, to za mu gyara maka ita. Tamkar amaryar da aka kawo ta gidan mijinta yau.
Ni na ga zahiri. A'a. Da kawo mata ai mata kwalliya sai a mai da tamkar wata amarya? To wallahi na fasa miki kishiya. Ba zan miki kishiya ba, na fasa.
A'a, me za a yi da shi? Me za a yi da shi? Rike wallahi na.
Ga masu neman inda za su same mu, ku zo mu, sabuwar mu mai suna Global Imperium da take kan titin BUK Road, Kano, wadda take opposite ɗin Zone 1. Shagonmu yana nan namba ta 6, shine namban shagonmu. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka.
Dole sai da ka zo ka sa na zo nan ɗin dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana silent ne. Sorry, my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min, na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ƙi saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application ɗin kenan. To shi wannan CMC Telecom ɗin kina buɗe shi, kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application ɗin. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom ɗin, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. My customer, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je in musu downloading. Na huta. Kullum ina sa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Kun san menene? Wallahi duk wanda ya kawo shawara a shuka rake, wallahi ya yi basira.
Wani ƙwala. Shi kuma wanda ya tunanin a ɓari a sa a baki a tauna kuma ba.
Haka ne. Amma idan ba a kawo shawara a shuka raken ba, ta yaya har za a samu raken a ɓare har a tauna a baki a ji zaƙinsa?
In ba a ɓarewa a tauna a sa a baki, ta yaya za a ci gaba da shuka?
Kai ma ka ci wani abu. Amma ka san menene? Yanzu da mai shukawa. Yanzu da raken mai ɓarewa wanne ne fi? Wanne ne ya fi muhimmanci? Gaya mun.
Dukansu fa kowa yana da muhimmanci.
Ka sani. Amma ɗaya za ka zaɓa, zaɓi ɗaya.
Yanzu yawa wannan ba. Tashi za ka yi mu je layin Sarafi.
Eh?
Haji.
Eh?
Layin Sarafi can wajen gidan su Maimuna. Eh. Can ya kamata mu je yanzu.
Maimuna can?
Ah.
Wai kwa ba na ji an ce Maimuna aurenta ya mutu ba?
Ita mana, ita.
To.
Ko kana jiki ne?
Ai, ya baki na kai daɗi na da kai. A akwai ofa. A hau wani dai za mu magana. Allah. Allah wallahi, za mu magana kawai sai an yi wa za mu magana.
Na babar taki ne.
Ai ko ta tafi neman sabulu.
Sabulu? Eh. Haka likita ne ya ce in zo in nemi. Ko za ta da yanzu ko da nisa ta tafi?
Eh, za ta dawo yanzu.
Haka to idan ta daki ga mata likita yana son ganin ta.
To shi kenan.
Kin ji ko?
To shi kenan.
A'a, ga ta nan Na'am.
Ga mata nan.
Sannu ko?
Yawwa sannu.
Sabulu na je nema kin gani na je nan ɗan shagon naku ma ban samu ba.
Ayya. Daman likita ne yake son ganin ki. To ina ganin ba da jimawa kaɗan ba za a sallame ki.
To shi kenan gani nan zuwa. Gani nan nagode ko? Kina ji? Kun gwarke wannan canjin kuɗin. Maza ki kama hanya ki tafi gidan Baba A'i. Kar fa ki zauna ki ce mata Maimuna ta haihu amma muna sa rai yanzu ma ko da wani lokaci likita zai sallame mu. Wataƙila ta zo gidan mu haɗu. Ki gyara jikinki, ki cire wannan kayan kin ji ko?
Kar fa ki zauna Samira, bari in je wajen likita ne ma.
Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Mu kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu gobe ka rasa, haka zai ta faruwa. A sannu kun ga komai gaba zai gyaruwa. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ina yini ina?
Lafiya lau ba gajiya. Kamar na gane fuskar ki, kamar yar wajen Hauwa ko ke kanwa Maimuna ko?
Ita ce inna. Daman aiko na aka ce in gaya miki yayi Maimuna ta haihu.
Ta haihu?
Ta haihu.
Alhamdulillah, me aka samu?
Mace ne.
Allah ya raya. Allah ya yi albarka. Suna ina yanzu?
Suna asibiti. Amma zuwa ɗan anjima ana sa ran likita zai sallame su su dawo gida.
To Allah ya raya. In Allah ya yarda ni ma ki ce ina tafi zan zo. Allah ya raya.
Sai an
Ya zo mana, zo zo ke zo ki karɓi kuɗin mota.
A'a, an bani kuɗin mota, na gode.
Ki zo ke kin ga ya. Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya raya. A'a to ina zuwa ni ma ai ban ga ta zama ba. Bari dai ka ga aiki a mota.
Yau Ali, kana ji? Ni yanzu zan je kanti gari siyo kayayyakin jarirai. Kai kuma da Allah ka samu Ado za mu ka sanar da shi. Da safe za ka zo ka ɗauke shi za ku je a cire beli.
Me zai yi?
Ha, beli zai cire mana, Maimuna ce ta haihu ai.
Maimuna kuma?
Kwarai ko ita haihu, ta haifi ya mace. An aiko a ga inna ta bani kuɗi in je in siyo kayayyakin daga gari za ta sa. Kai kuma dama ta ce ko kai ko Jibrin duk wanda na samu in faɗawa. Sai ka biya ka samu Ado wanzami ka sanar da shi da safe za ka zo ka abin nan.
Wani gidan wai?
Gidan su Maimuna.
Gidan su Maimuna kuma?
Me yasa kake haka ne kai? Sai a ce ma ga abin da aka sai ka ce ba haka ba. Na dai gaya ma.
Allah ya kai mu.
Yau amma kuma in Jibrin din ya zo ka gaya masa cewa ya shiga ko ina tana da wani saƙon. Yau sai na dawo.
Ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mai yannan sai da ta haihu kenan. Kai! Allah ya kyauta.
Wani abu ya faru ne?
Wani abin a sha mahaifina aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ƙi sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka saka wannan kan.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya, suna na Salisu S Fulani kuma ni ne Jamil a cikin shirin Wata da Zara. Wannan shiri namu mai suna Wata da Zara mun shirya tsar domin kawo muku ci gaban shirin, wato zango na biyu, season 2 kenan.
Ana bikin ɗan Lami ne na Tanimu ya sako kai Wata da Zara.
Dan Allah ki daina, in wasa kike yi ba na son irin wannan wasa.
Don haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100,000.
Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bugiranta yake ba. Wata da Zara.
To matsala yaya?
Sabuwa ce ta kunno kai ko kuwa wacce na sani ce a baya?
Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da ƙanwata da Amina?
Inda za mu ci da kawo muku shi a tashar mai farin jini wato Wata da Zara TV. Muna kiran masoya ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wata da Zara TV sunan shirin kuma Wata da Zara.
Wannan shiri mai dogon zango zai rinka zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Wata da Zara. Ku dai ku yi subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku samu damar kallon shirye-shiryenmu. Mun gode.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Cin tsakar gida mai tado hayaniya. Dan har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.